الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله الطيبين الطاهرين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasi na 17 ko 16? Darasi na 16. Yau azumin sha nawa? Yau 17 ko? Karatun na 16 ke. Ba ta yi ba za su yi ba. A kawai a karɓi wannan a sa da ita tana yi kala tana wata ko an zai yi a miƙa masa shi kenan. Tana yi wannan Allah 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 Allah. Sau darasi na 16 za mu tashi a faɗin Ubangiji ta'ala walau anna ahlal kitabi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. Allah ta'ala ke cewa inda Ahlul kitabi ma'abuta littafi amanu da za su yi imani su ji tsoron Allah ta'ala la kafarna anhum sayyi'atihim, Allah ce da duk abin da suka yi na kurakurai da za mu kankare. Wala adkhalnahum jannatin na'im, Allah ce kuma da za mu sa su a cikin wato aljanna masu ni'ima. Duk da abin da wannan suka ta aikata wasu Ahlul kitabi Yahudawa ke da Ahlul kitabi ko walau anna Ahlul kitabi yahudu da nasara su ne ma'abota littafi, duk abin nan da suke Allah ce inda za su dawo su yi imani su kiyaye dokokin Allah ta'ala, Allah ce to lakaffarna anhum sayyi'atihim, da za mu kankare musu zunubansu ya zamto babu laifin da suke. Wala adkhalnahum jannatin na'im, da kuma za mu shigar da su aljanna wacce take mai ni'ima. Duk da lafazin aljannatu din ya zo da jam'i, sai aka ce jannatin na'im, wato aljannoni kenan wafalan wafalan daban-daban na ni'ima. Allah ce da sai mu sa su a ciki inda sun dawo sun yi imani. Na
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Wa menene? Ka san yau fa ammu an yi zafi. Na walau ne aka ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'maluna. Allah ta'ala ke cewa walau annahum, inda su ahli kitabi inna yahudu da nasara aqamu at-taurata wal injila, sun tsayar da at-taura da injila, aqamu at-taurata wal injila la akalu min fawqihim, Allah ta da mun buɗe musu taskokin arziki, sun ta arziki ya rufe su daga saman su daga kasan su, min fawqihim wa min tahtihim ko minhum ummatun muqtasida. Allah ce duk da haka dai a cikin su din akwai al'ummar da take tsaka tsakiya wacce ta yi imani da attaura, wasu kuma sun yi imani da injila, kuma suka yi imani da annabi Muhammad. Amma dai Allah ce kasirun minhum, da yawa dai daga cikin su sa'a ma ya amaluna, abin da suke aikatawa ya munana. A wannan adalci na Allah da kuma rashin rufe ƙofa ta samun waraka da tuba, sai Allah ta'ala zamto bai rufe ƙofar baki ɗaya ba. An gane jama'a?
Bai rufe ta ba duka. Duk irin abin nan da muka karanta, Yahudawa sun yi wa manzon Allah kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Allah ce da yau za su dawo su yi imani su tuba, da duk za mu kankare musu. Allah kuma cewa inda za su dawo su saka wannan aqamu Taurata, su tsayar da Attaura da Injila. Me ake nufi da su tsayar da ita? Wato su dawo su aikata hukunce hukuncenta na hakika, babu taghyiri, babu taharifi, babu tabdili, babu caccanjawa, babu za ku da wannan hukuncin daga nan zuwa can. Za a bar kowanne hukunci a inda yake. Allah ce inda sun yi wancan arzikin da muka janye musu tallafinsa, Allah ce to da za mu dawo da shi. Ai mun gaya muku a baya, na faɗi cewa dalilin da yasa suka yi zagi a sha'anin Allah har suke cewa yadullahi maghlula, ai kuncin arziki da suka shiga ciki. Allah ta inda za su dawo su yi aiki da Attaura, mutanen Annabi Musa kenan, Banu Isra'ila na Annabi Musa da Banu Isra'ila na Annabi Isa, Allah ce da mun sun dawo sun yi aiki da wannan littattafan nasu, to da mun ƙara buɗe musu taskar arzikin nan. La akalu min fawqihim wa min tahti arjuli. Wannan isti'ara akai, wato kamar a ce a lulluɓe mutum da arziki ta samansa da ƙasansa, ma'ana sai sun ci arziki sun bashi sama da ƙasa. Allah ce zan lulluɓe su, la akalu min fawqihim wa min tahti arjuli. Duk da haka, saboda wato musawati na Ubangiji ta'ala, bai rufe ƙofar, bai ce dukkaninsu haka suke, bai ce dukkaninsu mutanen banza ba ne. Sai Allah ce a cikin Ahlul kitabi ɗin nan minhum ummatun muqtasida, akwai waɗanda suke gwadawa, waɗanda suke muminai, wanda bayan sun yi imani da annabawansu da manzanninsu, kuma sun da suke Annabi Muhammad su ma sun yi imani da shi. Ana buga misali da irin su Abdullahi bin Salam, minhum ummatun muqtasida kenan. Wa kathirun minhum sa'a ma ya'maluna, amma da yawa cikin su da Allah abin da suke aikatawa ya muna.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu ko risalatihi wallahu ya'simuka minan nasi inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo. Mun yi bayani a baya da muka zo ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una. Mun yi bayani yadda Ubangiji ta'ala yake ta'azimi da takrimi da ihtirami na janabin manzon Allah, yadda Allah ta'ala da kansa yake girmama sha'anin annabi kuma yake kambama. Da inda ya zo zai yi zancen Annabi Muhammad sai an gane an zo wajen mai girma mai daraja, sai Allah ya canza salon da azanci na zancen. Mun yi bayanin wannan salo da kuma yadda Allah ta'ala mu ma ya umarce mu mu dinga girmama manzon Allah cikin ambatar sunansa da cikin kiraye-kirayen da za mu dinga masa. An fahimta? Shine Allah ta'ala ke cewa balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka idar ko ka isar da saƙon da Ubangijin ke saukan maka. Shine ma unzila, wannan ma a iya ci mata shamila ce, wato duk wani sako da Allah ta'ala ya saukan maka da shi, to ka isar da shi ya Rasulullahi. Fa in lam taf'al, inda za a ce ba za ka yi ba ya Rasulullahi, ka a ce inda annabi bai yi ba, a inda za a ce ba za ka yi ba, wato da za a ce a kaddara ba za ka isar ba, to fa ma ballagta risalatahu, to da baka isar da saƙon Allah. Inda za a ce da akwai wani abu da za ka ɓoye shi ba za ka faɗe shi ba, to sai a ce ba ka isar da saƙon Allah ba, to amma kuma ba za ka ɓoye ba, ba wani abu da ba za ka isar ba. Don haka Allah ta'ala ya ce wallahu ya'simuka minan nas, lalle Allah ta'ala yana tsare ka daga hare-haren mutane, ba za su iya cutar da kai ba. Wallahu la yahdi qaumal kafirina, Ubangiji ta'ala baya shiryar da tawagar kafirai. Wannan aya ɗaya ce daga cikin wato Ayoyi da suke fitar da sifofi na su annabawa, cewa dukkanin annabawa masu amana ne, masu gaskiya ne, kuma sannan masu idar da saƙon Allah. Ba wani annabi da bai idar da saƙon Allah ba, ballantana annabi Muhammad. Ba wani abu da Allah ta'ala ya saukar wa annabi yake nufin annabi da isar da wannan saƙon, annabi da isar da shi. Ko menene? Addal amana wa ballagar risala wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha ka nahariha la yazighu anha illa halik. Misali sallallahu alaihi wasallama addal amana, ya idar da amanar da Allah ya dora masa, wa ballagar risala, ya idar da saƙon Allah, wa nasaha al'umma, ya yi wa al'umma nasiha iri-iri, wa tarakana alal mahajjatil bayda, kuma ya ban mu akan tafarki mai haske tarwai, wanda daren sama kamar hantsinsa ne saboda hasken shari'u da dokoki da nasihun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yazighu anha illa hali. Ba wanda zai sauka daga kan gwadaban da manzon Allah ya bar mu a kansa sai dai hallakakke. In dai ba wanda Allah ta'ala ya rubuta masa hallaka da shakawa ba, to annabi ya ban mu akan hanya wacce take mai haske tsutsar, waccan aka bi ta za ta ji har zuwa ga Allah ta'ala. Dan haka babu wani abu da manzon Allah bai isar ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tabbatarwa duniya haka. Ai kaga ba wanda yake sai tuhumar manzon Allah. Duk mumini ba zai iya tuhumar manzon Allah da idar da saƙon Allah ko da cewa wai annabi akwai wani abu da ya koyi a saƙon Allah da bai idar ba, duk mumini ba zai yi haka. Amma tare da haka sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a hajjin bankwana, daman da ita ce hajjin da annabi ita ta farko ita ta ƙarshe, ana kiranta hajjatul wada'i, wato hajjin bankwana. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wani abu na ban mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an idar da aiki yasa a taro dukkanin al'umma baki ɗayansu a bayan garin Makka a wani wuri da ake kiransa Juhfa. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tara masa duka ma'aikatan hajji bayan an idar da aiki. Duk wanda suka kama hanyar gida ma manzo Allah ce a bi su su dawo. Duk wata hanya da ta zamto wato tana manfa za ta da suke kawo munafi za ta da suke kawo mutane garin Makka kuma za ta fitar da su, annabi ya ce kowace hanya abu a ce su dawo yana nan wurin. Annabi sai da ya kwana 3 a wannan zango ana tattara mutane, kullum zuwa ake, da safe da hantsi da rana da yammaci da daddare, sai zuwa ake ana ta taro. Sai da aka yi kwana 3 ana tara dandazan al'umma. Ba na wuce ne, kwana 3 aka yi ana tara mutane. Annabi zai gidan da wani sako. Wannan fa duk bayan an gama saƙonni, kuma da saƙon nan da manzo Allah ya faɗa a duba da rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ƴan watanni ne kaɗan ya rage wa manzon Allah. Bayan manzon Allah ya tara al'umma, kowa ya zo, to a nan ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai masa mambari da zai hau, dan yana son wannan saƙon da zai bayar kowa ya gan shi ya ji. Abin ta bature audio visual, ji da gani kenan, kana ji kuma kana gani. Dan ko wanda suka tashi gidan da saƙon, kamar wato a Zaidu dan Arkam da shi baban nasa, ina ga Al-Arqam bin Abil Arqam in ban manta ba, amma dai shi dan nasa Zaidu dan Arqam ina da tahqiqi akan cewa ya zo a cikin Mustadrak na Hakim da yake gidan da wannan zancen, akwai wanda suke tambayarsa, sai yake cewa ai babu wani mutum ɗaya a wannan fili na Juhfa face ya ga annabi kuma ya ji shi yana idar da wannan sako. Da haka da aka haɗa wannan tsaunuka suka yi tudu na sirada, a ɗauko sirri a tsora a tsora a tsora sai da tsawo, sai manzon Allah ya tattaka ɗan annabi ya hau. Duk duniya tana ganin manzon Allah. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gini, ya dinga huɗuba, ya dinga zuba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To.
To ga kaɗan daga cikin abin da manzon Allah ya faɗa a cikin wannan wa huɗuba. Sai manzon Allah yake cewa da farko bayan ya yi godiya ga Allah, ya ce yushiku an ya atiya ni rasulu rabbi fa ujiba. Annabi ya ce to ku sani cewa ya kusata jakada ya zo min daga Allah kuma zan amsa masa. Yana nufin mutuwa kenan, ta kusa ta zo da manzon Allah. Amma sai annabi ya ce inni tarikum fikum as-saqalaini ahaduhuma akbaru min al-akhar lan tabillu ma tamassaktum bihi lan tabillu ba'di kitaballahi wa itrati ahli. Wannan shine babban sako da annabi ya bayar, kuma shine sako mai ɗauke hankali, tare da ɗaruruwan abubuwan da manzon Allah ya faɗa ya ƙara maimaitawa, kamar na wasiyar riƙe mata da makamantansu da annabi ya ta maimaita. To amma ba abu mai ɗaukan hankali bayan an maimaita wannan ko an maimaita, to tunda ka ce ya Rasulullahi zaka tafi, wa kabar mana? Ai tace babban wa zai dora daga inda aka tsaya, wa za a kama, wa za a runguma, wa zai nuna hanyar da za ta bulle bayan ka ya Rasulullahi? Sai annabi ya yi bayanin cewa to zan tafi, zan ban muku abu guda biyu masu daraja biyu, masu nauyi biyu. Manzon Allah ce ɗaya ya fi ɗaya girma da daraja a wajen Allah. Na farko wanda ya fi daraja, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce littafin Allah, kitab Allah. Na biyu kuma sai manzon Allah ya ce wa itrati ahlul baiti, da ƴaƴan ɗaki na, ahlul baiti kenan. Annabi ce to waɗannan biyun su zan ba. Yace kuma ku sani lan tadillu ba'adi ma tamassaktum bihim, ba za ku taɓa ɓata ba a bayana muddin kun yi riƙo. Wai nawa takwas suna jin karatun nan? Ba ni sani da Allah a zo a taɓa lasifikan nan. Gaba ɗaya ni ma daskarar da ni take yi. Ba ta ji ko? To, eh, sai alhamdulillah, sai Allah saka. Eh, Allah saka. Ai muna so na kusanta da bai bi tunda su ne as-sabiqun al-awwalun. Ko ba haka ba? Eh, su ne ma'iyyar farko ke. Eh? Shine kuma in ba sautin nan ba wahala ake sha. Sai na gama karatun na je gida makogwaro ya dinga tambaye ka. Ma Rabiu, shi ne al'amarin. A ɗan ƙara mana digodin nan don mu dinga hutawa. Allah, Allah, na? Na, eh, yawwa, to wannan sako mana ita, ƙaro mana. Ai an gama jan karatun, sako mana biyun duka. Lokaci ya yi ai. Saka ta ma mu hada biyun mu. Allah, Allah, yawwa, to ai kaji. Yanzu kuna fahimta, to kaga karatu kenan zai yi. Amma abu ana yi kidar kidar. Allah dai fitar da mu daga cikin wannan azaba ta amfani. Eh, muna roƙon Allah ya kawo mana agaji ta wannan amplifier mu huta da wannan matsala. Albarkacin shugaba. Eh, in Allah ya kawo ɗauki, kaga musamman bayan sallar nan za a buɗe karatu wanda zai zo da al'amura, ya kamata a ce sautin nan in ma bai fi na da ba, to ya kai na da. Dan dai da ka duban ana karatun nan, ni kaina daga gida nake ganewa an shirya. Kaga idan akwai manyan mutanen da sun saba jin karatun nan ta ƙone suke, wai fa bana ana karatun nan.
Su kawai ko da fa ba su zo dan ba, in dai sun ji muryar sai su ce alhamdulillah, sai su sa mana albarka. To kuma shi yasa kaga muke iya tunkara kowanne munafiki, munafikan manzon Allah alayhi salatu wassalam. Na'am, eh, za a fara ji insha Allah. Wai Allah zai mana agaji a samu babban am to can ta ƙone mala alata a dinga sa amplifier na a kiyamun laili a ashirin awakiri. Allah ya kawo mana madalla. Yawwa, muna bayanin saƙon manzon Allah ko? Ai kaga yanzu na waje mun tabbata suna ji, tunda mu ma muna ji, faranta na su kuma. Yawa, to gabata malam da ka mana saƙon jiya daga nesa kana jiwowa ka biyu. To ai mun fi son nan su ji tukunna na gindin maganin, sannan kuma sai na can. Eh, wanda ba su zo ba. To masha Allah. Muna bayanin balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalati. Wannan zance da Allah ta'ala yake yi da manzon Allah ba wai dan annabi zai yi ba ne, wai dan annabi zai koyi. Akwai wani usulubi na zance da Allah ta'ala yake yi wanda in mutum bai gane ba shine sai ya taba zama. Irin wayannan mahaukatan da suke ta wauta a sha'anin manzo Allah duk rashin gane karatu da rashin gane azanci da salo na zancen Ubangiji ta'ala. Yanzu kamar misali da Allah yake faɗa lokacin da Allah yake cewa mal masihu ibn maryam illa rasulun qad khalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqa. Ba wannan nake nufi ba. Wanda Allah yake cewa falam tamlika lahu min Allah shay'a in arada an yuhlika al-masih ibn maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Da Allah yake cewa in nace zan hallaka shi Isa dan Maryam din da uwar tashi Maryam da duk mutanen duniya, akwai wanda ya isa hana ni? To wannan zancen da Allah yake sai ka gane yaya ake wannan, a wannan bigiri ake zancen. Zance ne ake yin sa a bigiran sirri ta Annabi Isa a matsayin Allah da mahaifiyarsa a matsayin Allah, domin Allah ta'ala a taimaka wa shi tauhidin na haƙiƙa, ba na irin waɗannan gidadawan ba da suke munanan zance akan annabi suke cewa wai taimakon tauhidi suke yi. Sai Allah ta'ala ya wannan zancen, sai ya nuna cewa fa Annabi Isa ɗin nan, in ma Allah ya ce zan hallakar da shi da mahaifiyarsa da mutanen duniya ma baki ɗaya, wane ne zai iya hana ni? Akwai wanda zai ce min dan me, inji Allah ta'ala? Wannan dan a gane girman Ubangiji da ruwa, amma ba wai dan yana nuna cewa Annabi Isa ba shi da alfarma ba. A ba wai dan yana nuna ita na Maryam ba ta a to in ba shi da alfarma Annabi Isa ya zami da faɗin Allah cewa kana inda Allah wajika. Ka gani ashe ana nuna ma wannan wani wadi ne aka shiga ake magana, ba irin wannan wadin ba ne Allah ta'ala daka tsawa cewa a lahira Allah ce zai daka tsawa akan Annabi Isa din ma kan rikarsa da aka yi, an ta kulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Ba wai ana nufin cewa dan Annabi Isa yayi laifi ba ne ko mai laifi ne, a'a, an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. An fahimta? Wannan shine abin da Allah yake. Dan haka a nan da aka ce balligh ma unzila ilayka min wa in lam taf'al, inda za a ce baka yi ba ya Rasulullahi, to da sai a ce baka idan da saƙon Allah ba, amma ai ba za ma ka koyan ba. Dan haka ne ma Allah ya zaɓe ka ka zanto annabi manzo kuma shugaban annabawa, manzan manzanni. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da wannan sako a duba. Daga ƙarshe kuma manzon Allah yake cewa ala hal ballagtu, ya jama'a ku shaida na idar da saƙon Allah, na idar da saƙon Allah. Suka shaidantar da cewa lalle ya Rasulullahi ka idar. Amma ga shi cikin saƙon da annabi ya ce zai bar abu biyu, kitaban lahi wa itri, alquran wal ali ko alquran wal itra. Amma yanzu sai a ce me? Alquran wa sunna. In ka ce alquran wa sunna bid'a ce, kalmar ma bata taba zuwa a wajen a bakin manzon Allah. Bare ko kitabu wa sunna a ina ya faɗe ta? Alkitabu wal itra aka bari, ba alkitabu wa sunna. An bar wanda za su faɗi ƙur'anin na haƙiƙa, wanda za su faɗi ma'anonin alƙur'ani na haƙiƙa. Amma yanzu ƙur'anin nan abin da zai baka mamaki, yanda in ka shiga tafsirai, yanda kowa in ya ga dama ya fassara abu yanda yake so. Eh mana, Yanzu misali Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa tabu ilayhi wasilata, ya ku mu'minai ku ji tsoron Allah ku nemi tsanin da zai kai ku wajen Allah ta'ala. Sai ka ji aiki na ƙwarai ake nufi, to waye ya faɗa? Annabi ne ya ce aiki na ƙwarai. Allah kawai ta ku nemi tsanin da zai kai ku wajen Allah, mu muka kama annabi shine tsanin. Kai kuma kace ka kama Amadu Salih, ai ba annabin ba ne ya fassara ma me ainihin wasilar. Da haka yanda kai ma ka kirkiro kace kyakkyawan aiki ne, mu ma za mu ce kuma annabi ne. Ko ba haka ba? Ina inda aka ce aikin banda ma mutane gwarawa ne, da su malaman da suka fassara a haka gwarawa ne. Allah a lokacin aikin ba ya ce ayi aikin ba, waf'alul khaira wa amalu salihan, ai an ce ayi aikin. Nan kuma da aka zo aka ce kafa tsani da zai kai ka zuwa ga Allah, ai dama an yi magana aiki, sai jagora kuma da tsani, kuma ya kuma da mana da al'amalin saliha ce har yanzu dai su ne. A'a, su daman ga bugiran su dan Allah ce a yi su, bayan kuma ya ce aiki ce, to kuma a samu tsani ƙwarai da gaske. Don haka za mu kwana a nan jama'a, insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙarin tashi a wannan aya. Dan ba mu gama fifita da bayani ba, kuma ina so in dan ƙara muku bayani kaɗan jama'a. Saboda wannan kwanakin sunansa ayyamul muhammadiyya. Ayyam Ramadan ne, amma ramadaniya kuma sun zamto ayyamul muhammadiyya. Saboda tashan cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake yi, to ya kamata dole a dinga kishiyantar matsiyata masu taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am? Har suna gangan ku, ka ji labari ke. Sun yi gangan ko sun je sun cika a Bauchi. Suka ce ba zancen tsiye, ba zancen mukabala, ba zancen ya kai kansa. Kuma suka maimaita su aƙidar su ce. Shi ma kuma ya maimaita, dan gashi sai da na rubuta lafazin yanzu da zan fito, dan ba na san harafi ɗaya in canja ba. Ya ce mun sake maimaitawa, in mun shiga musiba ba ma buƙatar taimakon manzon Allah. Ya sake maimaita, ya ce mun sake maimaitawa, ya ce in mun shiga musiba ba ma buƙatar taimakon manzon Allah. Ƙwarai ba. To menene ma sai kayi wasu duniya terere? Wannan fa kai da annabi ne, shiga ɗaki ka ɓuya ka gaya wa Allah ka ce ni fa bana buƙatar wani taimakon annabi. Ba sai kai terere. To amma a bayanin da na yi muku jiya na shirkar salafiya, ko in ce ɗan kaɗan da na tsunguya muku shirkar su a babin abin da ya shafi tajsimi da mayar da Allah kamar gunki, haka suke mayar da Allah a aƙidansu. Su ma masu ƙaryar cewa wai tauhidi za a taimaka. Har da wasu malamai da suka je daga Sokoto har tayi suke yi a wasu yaranmu, ko in ce yaran ɗariƙa da ake wa tayi, wai Abul Fatih da wane ne da kotu, suna cewa in ka isa uwarka ta haife ka ka fito kar mu mabauci baka zo ba. Na ce to ga na guri su ne wanda in an faɗa a can sai su maimaita. To nan ba Abul Fatih amma akwai sahibin rai. Ko da Allah zai sa su kuma arowa sai nan ma su ce in an isa a su. Kuma insha Allah za mu je cikin nutsuwa da karramawa da mutuntawa, dan mu ba mu ga wani agaji da kake ba wa tauhidi ba illa rusa shi. Saboda in ka rusa Annabi Muhammadu ka rusa tauhidi, mur ka balla gadan bayan tauhidi, ba wani abu tauhidi in ka balla manzon Allah. To ko da akwai masu digirgiran, ai kun ji sun yi tsitsi kuka ce mun ranar Juma'a ko jiya na maimaita. Nan to abin da na faɗa shine ibai ne. To ai ga hitan sun maimaita suna yi wa wasu tai. To Allah sarki, ga fili ga mai doki. To ga a gida ma kar can ka faɗi da abin da aka yi kwabo da kwabo, kuma sun yi wa wasu tayi a can. An fahimta? Ba su iya zuwa ba. To mu da Allah inda akwai ɗan da yake sha'awan yayi tai, ga fili ga mai doki, ni a raha ne na ba da kaina sadaka a manzon Allah. Ba wani ɗaya daga cikin salafiyan garin nan kakaf in dukkansu za su tare dukansu a farfajiya guda, da matansu da mazansu da shiɗaninsu da mutan kirkinsu da aljanunsu, Ni kadai dan halaliyan manzon Allah ne, wallahi zan akan wannan magana. Ni kadai ko ba ku, billahi azimi, ni kadai zan. Kuma idan suka yi minti 20 na faɗi zancen minti 5 zan yi. Duniya ta lissafa minti 20 da za su faɗa da minti 5 da zan faɗa, za a gane waye mai hankali. Don haka batun tauhidi ko taimakon tauhidi, babu zancen taimakon tauhidi cikin wannan magana. Wannan kuma tsagwaron rashin kunya ce. Duk da akwai malamin da yake ta ƙoƙarin wanke shi, ya ce ai wannan zance da yayi ba yana nufin cin mutuncin manzon Allah ba ne. Yace to wannan irin cin mutunci ne? Ya za ku mai miki dadawa? Mutum sai ƙara maimaitawa yake, yana cewa an ki a yi, an ki a nemi, ba ma so in mun shiga bala'in ma ba ma san taimakon manzon Allah. Yana ƙara maimaita, nan ba wulaƙanta manzon Allah ba ne, ba cin mutuncin manzon Allah ba ne. Ka kaddara ma a ce manzon Allah ba agajin da zai iya bayarwa, ballantana kuma Allah ma bai san ka ba, bai san kowa ba in ba annabi ba. Da haka in baka nemi taimakon manzon Allah ba, baka biyo ta kan manzon Allah, wai su ma gaya min wannan nasi ne aka ce kaka nemi taimakon manzon Allah? Da aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ta nuna ma ba za ka nemi agajin manzon Allah ba? Banda ku mahaukata ne. Akwai nassi da ɗaya cikin sai isa ya fito da shi, nassi ɗaya da ya ce kaka nemi agajin manzon Allah. A ba su nake tambaya. Eh, ka bar su su faɗa ban samu inda akwai su faɗa a Ƙur'ani ko a hadisi da aka hana, aka ce ka a nemi agajin manzon Allah. Ina jiran shi. Da aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai aka ce ka a nemi taimakon manzon Allah. Da aka ce idza sa'alta fas'alillah, sai aka nuna ba za ka nemi agajin manzon Allah ba. In haka ne dukkan ku ba maguzawa ba ne, dan gashi kuna roƙon mutane, me yasa ba ku roƙon Allah kai tsaye? Mahaukatan banza. Wasa'id, saboda ba ku san Allah ba, ba ku san tauhidi ba, ku dinga rusa wasa'id. Ka ce wane yanzu taimakanni fa, ka bar Allah ba a wajen ba, ka zama ba guje. A to in ba haka ba sai ka ce annabi taimake ni shine zai zamto laifi, amma wane taimake ni wannan sunna ne. Ya wannan irin mahaukata ne wannan. Eh, za su ce a taimake mu, wane ka taimake ni, wane ka agaje ni, wai sunan wannan sunna. Amma annabi Muhammad iman agaji, a shi wannan ka ke iyyaka na abu da za a ja maka wa iyyaka na sai. Amma Alhaji wane taimaka wa sunna, a shi an manta a nan ba iyyaka na abu wa iyyaka na sai. A taimaka wa addini, a taimaka mana, nan babu idza sa'alta fas'alillah. Kana cewa annabi Muhammadu, to a nan kuma rigimar take. Ka faɗi babban maƙiyinsu, ya za a yi a ce a idan annabi, daga nan sai a fara kakale ko yo za a taimaki tauhidi. Allah sarki, tauhidi ko taushe? Ai wannan abin da suke faɗa, ai wanda baka ce taushe da shi da ka ce wai tauhidi, ba ma kusa da tauhidi. Kuma inda gaske suke, ai je na yi wani bayanan ko ai sai dai kaga su ce iba iba, su masu ai dai su ce iba iba. To zan ƙara yin wani ihun yau a cikin uqudud dirriya. Jiya kuma na yi a cikin kitabu sunna na Abdullahi dan Abdullahi dan Ahmadu dan Hanbali. Kun ji irin magudancin yan salafiya a haƙƙin Allah. To bara yau ga uqudud dirriya, ita kuma sai mu dan taba kaɗan mu ga abin da yake cikin ta wanda suka faɗa ba akan annabi ba, akan shehin musuluncin su Ibn Taymiyyah. Yawwa, eh, yawwa. Yawwa, an fahimta? To za mu fara. Idan aka buɗe uku da doriya, ga ihu da nake wa 'yan salafiya, sun ce in nai sai su ce ihu ne, amma ba za su iya ɗaukan abu ɗaya ba sai su ce ihu ne. To amma ihun nan a taya mana in zo gaba da gaba in yi shi. To ga ihu za mu ci gaba da yi. Shafi na 303 a cikin uku duriya ta Ibn Abdulhadi, babban almajirin Ibn Taymiyyah. Ga abin da suka faɗa kaɗan daga cikin irin abubuwan da suka faɗa akan Ibn Taymiyyah bayan rasuwarsa. Da wannan na ji na Malam Mustapha wanda ya kunna mana yanzu kafin mu fito, malamin da Daga Sokoto sai yake cewa ai ba laifi zaka iya neman agajin mutum. Duk wanda muke neman agajin sai ai dan suna raye ne. Yace amma shi kamar Annabi Muhammadu, ya ce ai yanzu ba ma tare da shi ne, baya rayuwar da haka shi ba za a nemi taimakonsa ba. To shine kaga ga Ibn Taymiyyah, Allah ya makantar da su, ya dadatar da hankalinsu, sun zama birai da aladu, sun kasa ganewa. Kaga abin da za su faɗa akan Ibn Taymiyyah, shi kuma bayan ya mutum aka faɗa. Amma ina gaya muku ba ɗan da ya isa a cikin su ya ɗauko ya yi magana. In kuma ya ɗauko to tambele zai, in kuma ya ɗauko to ihun zai yi na haƙiƙa, dan mu ba ihun muke ba. An fahimta? A'a, dalili muke bayarwa da hujja. Dan ba za a iya tinkara ta kuma ya ce ihu yake yi, hayaniya ce. Mu ba yan hayaniya ba ne. Ban amsa dan in gane kai ba, eh, ku kai ba dan hayaniya ba ne. Da yayin da na faɗa su hayaniya ne, nasohin da na ja su duk hayaniya ne. Yanzu ma kudu da riyan gata a hannuna littafin duk kuna gani ima da hayaniya ce. Eh, to wannan shi kenan, ma sabu ka musu mafita. To tawili ba sabu ya musu tawili, ya ce wannan kalmomi ne na borin kunya, eh, dan kar su ji kunya a gaban mutanen. Amma na tabbata karatun nan da nake biya musu, ko matan su za su ce kai Ustaz ya kamata ka yi wa kanka wa'azi, ko matan su wallahi akan annabi. To ga abin da suke faɗa, sun ce shi matsalar annabi ya tafi ne. Dama ina gaya muku ba a hankali za su zo wata, za su zo inda za su gaya ma shi kansa annabin ba shi da garanti. Ina kuma maimaita muku ita, za su zo kan a so muke a hankali mu motsa. Amma cikin da a Bauchi an yi tahaddi, an ce wasu in sun isa su fito, sun gagara su fito, to a guri a gwada mana. Daman su wancan ba za su fito ba. Ai suna cikin waɗanda suka mara ba suka ɗaura gindi abin da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbari. Yau kuma ga yaƙi ya ci matan libuda. An fahimta? Da haka ba za su iya fita ba. Amma mu ne halaliyar manzon Allah na haƙiƙa. Ba ruwanmu da guliwi, duk shehin da aka ɗora shi aka yi kai sama za mu ajiye shi ƙasa. Kuma ba san sa ba ne ba ma yi, dan haka shine taimakon tauhidi na haƙiƙa. Ka ce Shehu Ibrahim Allah ne, za mu ce ƙarya kake, ba Allah ba ne. Tambaya ɗaya za mu maka wacce ba za ka ba mu amsa ta ba, za mu ce me yasa ya mutu? Dan Allah dai baya mutuwa, ko ba haka ba? In kuma ka ce a duk da haka Allah ne, za mu ce to a hannun suwa ya bar mu? Ya ruwan sama da arziki, tunda Allah ya tafi ya ban mu a haka. Ba Allah ba ne, ba ma nassi da kake buƙata mu dama, kawai tambaya za mu maka ta hankali da za ta tabbatar da cewa baka san me kake ba. Fa buhutal ladhi kafar. Mu ba ma cikin irin wannan guluwi. An fahimta? Ga abin da suke faɗa, za mu bi shi ma mu yi sassarba ciki. Suka ce wa fil jadabi nastasqil gamama bi wajhihi fa nusbihu fi rawdin kanadihi muqsibu. Wa fil jadabi, in mun shiga cikin fari, nastasqi, sai mu nemi Allah ya shayar da mu ruwa, algama giragiran ruwa, bi wajhihi, da albarkar Ibn Taymiyyah. Allah ba mu agajin ruwa da albarkar Ibn Taymiyyah, da darajar Ibn Taymiyyah, bi wajhihi. Eh, wato fuskar tasa ana nufin ba fuska ba, ana nufin darajar Ibn Taymiyyah. Sai in an shiga an rasa ruwa sai ya Allah agazan mu taimakan mu ba mu ruwa dan Ibn Taymiyyah. Sai mu shiga cikin fadama, mu shiga cikin dausayi, sai ku Allah yayi dan an ne dan an roƙe shi da babban sunansa. To ai a nan kaga Ibn Taymiyyah ya zama sunan Allah ke, ko ba haka ba? Ina fa idza sa'alta fas'alillah, kuma ka roƙi Ibn Taymiyyah a nan. Mu ba mu sun ce in sun shiga bari ba roƙon Allah suke Allah ya ruwa, suka ce in sun shiga bari sai suke Allah idan Ibn Taymiyyah. Kaga sun nemi agajin wa? Sun nemi agajin Ibn Taymiyyah. Ni ne ma na ce suke cewa Allah idan sa, a su ba ma zancen Allah, a kawai Ibn Taymiyyah yayi ruwa. Da shi a cikin Uqudud Durriya, a duba shafi na 303 za a ga wannan maguzancin da yake cikin. An ji wannan jama'a ko ba a ji ba? To a nan ina zancen idza sa'alta fas'alillah, ai kaga an mance da haka na gaya muku abin nasu iskanci ne da wulakanci ga janabin manzon Allah. Bawan Allah da bai ji ba bai gani ba, aka zalunce shi, har yanzu yana garkame.
Wanda haƙiƙanin tsaftace janabin manzon Allah yake yi, ga kuma matsiyatan masu yi da cika baki su kuma ga su a sarari. Wani irin addini ne muke yi wannan? Wani irin musulunci ne wannan muke yi jama'a? Banda ma mu girkakku ne a sha'anin Allah da manzon Allah, mutum ba sai shakkun musulunci ba. Wani irin musulunci ne wanda zai kare annabi, a ce kan annabi da kwarkwata ce ƙarya ne, a ce annabi yana shiga gidan mata aure ce ƙarya ne, a ce annabi yana ganin mata ya sha'awar ta koma gida ce ƙarya ne, a ce annabi yana fitsari a tsaye ce ƙarya ne. Wai yau shine mai zagin annabi, mai cewa da ka ce a maka dan annabi gwara ka ce a ma dan kwata, da a tare a tarna falalar manzon Allah gwara kashi, gwara kashi. Iyayen annabi ɗan wuta ne, wal masu wannan kazaman maganganun wanda suke ƙoƙarin rusa addinin, wai su ne ƴan gata ƴan ne. Shi ne suka je suka tari jiya aboki suka kai agaji, muna nan har ƙarfe 11 dare har 12 dare ba inda za mu je mu. Wane da wane in kun isa ku fito. Na ce to dara ta ci gida, lalle ni ma na zo gari karatu zan ce to fa ga ta inda aka yi abauci, ya kamata kuma na burtu ma su tuna. Eh yawwa.
Da ya fara lissafin wata gida ne kawai zai sa.
Eh a ina ni yasa suna na billahi azimu ni na yi koilin din mai na tafi a yau na je Bauchi.
Ya fara lissafin.
Wallahi tallahi duk wanda ya faɗi suna na wallahi sai na zai ce zauna ma kar ma ka sha wahala zan zo da kai. Ai ba wani abu ne, rigima ce ko faɗa faɗa in faɗa ne, ai batu ne na nasi. Ni da kai za mu dambaru a nasance a ilmance, masu saurara kuma sai su ɗau wanda ya musu kawai. Ni ba ni da shakka wanda suka bi ni ma su fahimce ka, su yadda da kai, ni ba ruwana da wannan, ni dai kawai zan je din tsakanina da Allah. Kuma wannan ita ce iya fahimta ta. Wannan abin da ake yin rashin kunya ne a janabin manzon Allah. Wannan abin da ake in bai zama taba mutuncin manzon Allah ba, to menene kuma taba mutuncin Allah manzon Allah? Mutum ya fito yana terere da manzon Allah tana nuna bai isa ba, kai ba ruwanka da annabi, kai waye kaza. Kuma sai ka ganzo ana manzon Allah. Ni ha abin ya dinga ba to wannan manzon da kai wannan rashin mutunci. Wallahi ni abin mamaki yake ba. Har da aroni ya ce ai a iya yi, amma matsalar da rayayyu ne, ni kuma annabi matsalar ya tafi. Ni ne na faɗa haka a mutunci, a yi cewa annabi baya raye yanzu ya mutu, ba za a yi da shi ba. Allah sarki. Ga Ibn Taymiyyah shi kuma, shi ma mataccen mushe ma shi za a ce akan annabi, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? Ai akan annabi, kuma ba wulaƙanta shi muka yi ba. In har za a gaya wa annabi haka, to Ibn Taymiyyah ya fi ƙarfin a gaya. Wato to ai mutum ma in yayi haka gaba ɗaya ma ya yi raddama daga musulunci. Wato shi annabi bai da wani tasiri gaba. To wai in aka ce annabi taimakan mu, miƙo ma ne za a yi ko mene ne? Sai annabi ya zo da kansa ne, wai waye zai yi ba Allah ba ne? To shine mai Allah zai gaya wa Allah a duk inda kake kuma taimakon ya same ka. Da haka Allah kai mana dan annabi. Ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al ƙarami maulaya da'iman abadan ala kalbi kullihim. To suka ce Ibn Taymiyya ya bashushan li kulli marra manafa'an inna man nala min janaka sa'idu. Ya mai sakin fuska, mai bashasha kenan, sakin fuska. Li kulli marra manafa'an, da duk wanda yake son Ibn Taymiyya ya masa agaji, ga laifazin ya dawo. Duk wanda yake son Ibn Taymiyya taimake shi, to Ibn Taymiyya zai sakan masa fuska. Inna man nala min janaka, duk wanda ya same ka, duk wanda ya samu wani abu naka, sa'idu ya zama dan aljanna. Duk wanda ya sami tabiya to agaji ya riga ya kare, ya samu amfani, ya samu mai amfani, ya zama dan aljanna. Shine ma'anar sa'idu. Kwarai kwa kana zuwa ce kaji sa'idu rabauta ake nufi ba dan aljanna ba, ce to kaji kwaɗo, to me rabauta kuma? Sa'idin ba dan aljanna ba ake nufi ba, Qur'ani ba ne ya faɗa wa ammal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat samawati. To da ka sami Ibn Taymiyya agaji ya kare, ka zama dan aljanna. Eh, bai yana lahira.
An ji wannan, jama'a? Suka kuma cewa har yanzu dangane da shi Ibnu Taymiyya, suka ce: ainal mu'inu alal qulubi idza arat, ainal musaidu inda faqadil mus'idi. Jama'a, ku ji wannan magana ko ba kwa ji ne wai jama'a? Wannan shirkar fa ina gaya muku ba, wato daurin huhun gore muke musu. Ka daure mutum, kai masa daurin huhun goro, ka jefa shi ruwa, kuma ka ce iyaka iyaka an tabtalla bil ma'i fal ka jiki. To wannan daurin muke musu. Suka ce: ainal mu'inu, wai wane ne mai taimakawa? Iyaka na abudu, ku kara samun mana wa iyaka. To suka ce ainal mu'inu, kwabo da kwabo kalmar ta da wai waye mai taimakon mu bayan ka tafi? Sun manta da Allah, mushrikan banza. Suka ce Ibn Taymiyya ya tafi, sun rasa mai taimako. Ainal mu'inu, kaga iyaka na abudu wa iyaka na sai karatu yana uqudud duriya in salafiya. Sai an dawo an tsaftace wannan, to sai mu gane da gaske ake yi. Yawwa, an fahimta? A dawo gida tukunna a wanki, a yaƙi wannan shirkar, wannan kafircin, wannan riddar da take cikin uqudud duriya. Ainal mu'inu, ina ne taimako da agaji alal kudubi idan ba damuwa ta same mu? La ilaha illallah. Ana ta kashe kashe a Najeriya da Zamfara, Ibn Taymiyyah ya tafi, ba mai taimako. A to shine ma'anar haka mana. Suka ce ya tafi, sun manta da iyaka na abudu wa iyaka na sai, sun manta da idza sa'alta fas'alillah. Allah ai yana nan jama'a. In Ibn Taymiyyah ya tafi, ai ba a rasa mai agaji ba. Haka ne? Amma sai suka ce to ina mai agaji bayan tafiyar ka? Alal qudubi idza arat, in damuwa ta zo da bala'i da musifa in ya zo, towa zai taimaka mana? Ainal musa'id, wai waye mai kawo taimako ne bayan baka nan Ibnu Taymiyya? A'a, su fa Ibnu Taymiyya suka ce ma raji. Ainal musa'id, kaga al mu'inu da al musa'id kalmomi ne mutaradifai, duk ma'anarsu masu taimako. Suka ce to ina mai kawo agaji inda faqadil mus'idi, tunda mun rasa dan albarka, dan albarka ya tafi, Ibn Taymiyya kuma waye mai kawo agaji? Suka ce babu. Wannan littafin su take. Na gaya muku sassarfa fa nake. Kun ga yadda nake buɗe fallaye, gudun ma kan fanka ta dinga daga mun alamomin, muke dan bin su sama sama. Amma shirka ce a cikin tsababa. Sai kuma cewa wani malamin kuma ya ce ya wahidan duniyar ladhi bi ulumihi yamtazu bil islam kullu muwahhidi. Ya wahidan duniya, ya makadaicin nan a duniya da ba nabiyinsa, allazi bi ulumihi, wannan da ilimin nasa ne, yamtazu bil islam kullu, duk wani mai kadaita Allah yana rabauta da ilimin Ibn Taymiyyah ne. In dai baka tare da Ibn Taymiyyah, to ba za ka shiga aljanna, kuma ba za ka kadaita Allah ba. Shi kadai ne a duniya. In ka bi shi, za mu ce to mu kuma mun ba annabi, mun saki Ibn Taymiyyah. To ba haka take ba? Mun saki hehu mun kama annabi, to mu ma mun saki Ibn Taymiyyah mun kama annabi. Sai ta ce kuma ana zagin Shehul Islami. Na san dai ba ɗan da zai ce ban fassara daidai ba cikin a ba a yi shi ba. Wannan da gaske kuma ke gaya muku, ba a yi shi ba wallahi. Ba ɗan da zan fassara ya ce ba ta fassara ba, babu shi. Cikin waɗannan masu dagajin kuma ba da cika baki ake faɗanta ba. A tahaddusi ne da ni'imar Allah. Dan duk ka tobarar da za su yi, ba za su ce ba a fassara daidai ba. Yawwa, in kuma ba haka ba ne, to ni ma a mun ta yin mana. In zo he a fassara mun, in dinga da ɗaya bayan ɗaya, ya wahidan, sai in ji me za a ci. A duniya, sai in ji wacce kuma wacce duniya za a faɗa. Allazi, wannan da sai in ji me fassararta, bi ulumihi, da iliminsa, yamtazu fil Islami kullu muwahhidin. Ka san a mu a fassarar zaure ana dawo da gaba baya, an fahimta? Sai a ce yamtazu kullu muwahhidin, sai kuma a ce fil islam. An fahimta? Eh, na san duk irin wannan dabarun da malamai suka koya mana na bin nassi gaba gaba dan a tsatso ma'anar. Na san mutanen da fassara ma ba sa iya yin kana jin, sai dai kawai dabaru, tafsiri ko tamkiri. Ya hamilal aba'i an mustanfirin, ya kashifal umma'i an mustanjiri. To ba ta gurin gudu mako. Suka ce ya hamilal aba'i, ya mai ɗaukan nauyi.
Ai an san dai ba laftu ake wa Ibnu Taymiyya ba ko? An gane nauyin. An san dai ba da ko ake bashi ba. Ha malam, tira bakinka, magana haka take, ba da ko ake bashi ba, ba kuma tefa ne ake bashi da kasuwa kai ba. An san me ɗaukar nauyin. Ai matsiyata sun gane menene an ce annabin ya taimaka, da suke cewa to zai je Zamfara ya taimaka mana. Shi yanzu Ibnu Taymiyan da ko ake yi ko tefa ne ake ba da kasuwa ya kai gida? Da suka ce mai ɗaukar nauyi, me suke nufi? Ai da ma'ana ne suka faɗa, ba hissi ba ne. An mustansirin ga duk mai neman agaji, to ga mai ɗaukar nauyi ya zo. Ya kashi falgun ma'i, ya me yayi damuwa. Allah sarki, rahimallahu Imam al-Jazuli, sahibu dalail al-khairati wa shawariq al-anwar fi zikr as-salati ala an-nabiy al-muqtar. Allah dukan bawan Allah ya ce wa annabi ya kashi falgun ma, kace sarka sarka, annabi baya yayewa. Gashi yau masu faɗi dago suka ce gashi tan ana rigima, ana kidnapping a Zamfara, annabin ya je yaye musu mana yanzu in zai iya. Waya fa haka fa Ibn Taymi wannan yake faɗa ba asalin sunna, in zai iya. Allah tsine wa wannan mutane. Wai annabi in zai iya, sai ka ce wani sa'anka, wai ka ce wannan kuma ba rena annabi wani ba izgili ba. Ina abin da Allah ya ce ka girmama annabi? Yanzu wannan magana akwai kadai akwai girmama annabi? Ko haka ce baka girmama annabi to kai ridda. Da Allah ce wa yi tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru. Haka suka faɗa. Ya kashi fal gumma, ya me yaye damuwa. A mu Ibn Taymiyya ba wata damuwa da yake yayi mana. Mu me yaye damuwan mu annabi ne. Yake ga wa Allah a taimakon sa, alfarmarsa Allah ya yaye mana. Allah ka yaye mana alfarman manzon Allah. An mutajiri ga duk mai neman agaji, to ga me yaye damuwa, kashi gulgulma. Dan in ka ji dan izala ya ce shaykhul Islami ko ya ce shehi ya ce yayi shiru, to Ibn Taymiyya. Ya ɗari da shubuhati an mutaraddidin, ya dafi alfaqati an mustarbidi, dafi alfaqati an mustarbidi. Wai Ibn Taymiyya dafi alfaqati mai sauke talauci. Ibn Taymiyya suka ce dafi alfaqati mai tunkuɗe talauci, ya ɗauke mai tak ka fita daga cikin talauci. Sai mu ce to ya kuma muka ga yan izala da yawa talakawa, kaga bai ɗauke musu ba kenan. To mu ƙara, mu bar wannan kafiyar, mu ƙara gaba. Suka ce ya man za yura lil mushkilat, wani malamin kuma sai ya fi Ibn Taymiyya ya ce man za yura, duk fa ya mutum fa yake wannan aikin fa, duk ya mutum ni ba aya ko wani baiti bara in karanta muku. A me wuce kabarin Ibn Taymiyya ma, ai albarkar Ibn agajin yana nan, ina ga yana gaba. Ƙwarai kwa me wucewa ma barantana kuma a ce kabarin ka kusa da ni Ibn Taymiyya, ai halawa ka gama ai. Man za yuradil mushkilati yahulluha wal waqi'atu wa man bihi yusta'asamu. Man za yura, wane ne wanda ake ganin ya hulluha idan aka shiga cikin lil mushkilati, aka shiga cikin matsaloli, wa ake ganin zai warware in ba Ibn Taymiyya ba? Wal waqi'atu, idan musibin duniya suka same mu, ya ce wai wa ake gani ya isa ya warware in ba Ibn Taymiyya ba? Wa man bihi yusta'samu, kuma wai da wa ake fakewa a samu in ba Ibn Taymiyya ba? Allah sarki. Imam al-Busiri, ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadithil amami maula zikri دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Shi abin da ya akramal khalqi, ya mafi girman halittun Allah ka kamta babu nabiyinsa, mali man aluzu bihi siwaka, babu wanda zan fake da shi in ba kai ba a lokacin da azaban nan mai gamewa ta kiyama ta game. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma ardat wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukare wa ma hum bisukare walakinna azaballahi shadid. Yace to a wannan yinin ba wanda zan fake da shi sai manzon Allah. Kuma suka ce a'a, Wa man bihi yusta'zamu, su da Ibn Taymiyyah za su fasu. To ga agaji dai ba a nema a wajen manzo Allah ba, an nema a wajen Ibn Taymiyyah, da shi ake fakewa. Wannan duk yana ciki. Kun ji ihun dai na yau, ko ba gane ba? To suka ce ihu nake, to ga ihun dai ana yin. Ba na tsammanin za su buɗe littafi yana na buɗe a biyo baitukan nan a kewaye, a yi tawili, a yi dabaru, a nuna ba haka suke nufi ba. Ɗan na san ba a yi shi ba, eh, sai dai kuma a gaba. Yawwa, amma yanzu babu wani ɗa a wannan sararin a garin Guri da kewayenta wani ɗan salafiya da zan fassara ce ba haka ba ne, Allah bai yi shi ba, uwarsa ba ta haife shi ba. Yawwa, wannan kuma ana faɗa ta haddusi ne da ni'imar Allah ta'ala, ba cika baki ba. Dan akan annabi ne yau fa bindigewa za. Kuma na gaya muku wannan ayyamul muhammadiyya ne, ba sassauci a sha'anin manzon Allah. Taba annabi taba tauhidi ne, taba annabi balla tauhidi. Yawwa, aka ce wata qabu to bara ku ji agajin Ibn Taymiyyah bayan ya rasu. Munafikan Allah suka ce nan, suka ce ba ma sharadi ba ne, ba ma ruwanka da ya ka je raudan manzon Allah, kawai ka je kai dawafin ka, kai abin da za ka yi ka fito, ba ruwanka na annabi. Matsiyata. Amma nan ga abin da suke cewa: wata qaburan jawaratu min ar-rida tahatat turabi sahabu abuyin musjami. Suka ce wata qaburan, kai kaburburan da jawarar suke makotakar Ibn Taymiyya ya shayar da su minar rida, ya shayar da su jiragirai masu sauri, masu gaggawa, ba kauci, ba yankewa, irin yadda zaka ga sahabul murtala ɗin nan da lake ta wal mursalati urfa, za su taho gidagiran da suna gudu. To haka na abuwa za su taho duk kabarin da yake kusa da na Ibn Taymiyya, gizagizar yadda kawai kai ka gama ma ya maka agaji, Allah ya yadda da kai, an gama. Duk wani agaji da za a nema, ina a nemi ba mafi girma da ka samu rahotar Allah, ka sami yaddar Allah. To ga abin da suke. Kuma duk wannan abin da nake gaya muku, ina gaya muku bayan izalan nan, wallahi akwai mutanen kirkin da suke fahimta da yawa. Eh, da yawa ina ɗaukan da yawa, ina ɗaukan kuma samari da yawa, ina ɗaukan su da yawa, saboda kuma ba wai ni suke kallo ba, suna kallon me nake faɗa, kuma suna kallon me ake gaya musu. To shi isa mu ma usulubun na Ubangiji ta'ala ne, in ya bindige akan ahlul kitabi sai ka ji ya ce a'a, akwai ummatun muqtasida, eh, amma wa kathirun minhum sa'a ma ya amaluna. To su ma a cikin su ne akwai ummatun muqtasida wanda ba sa kai. Ai ko a maganar waƙoƙi da yawa irin su fitsari a tsaye da na yi bayani a kansu, ai da yawa sun sauka daga layi da yawa. Akwai dan izalan da ya zo, dan izala ne, har gida ya nuna mai ce bala wannan bidiyon naka ɗan izala mu ma ana tura mana, kuma kai muke bawa gaskiya akan dan izalan, dan hada aka yi. Eh, aka hada ga ne yana cewa su ɗan izala su duk abin da Bukhari ya faɗa su ba ruwansu, tunda an rawaito annabi ya yi fitsari a ce su ba ruwansu. Nace to duka ku ba ku da hankali, da abin da Bukhari ya faɗa ya tabbata shikenan. Nace ai ba wannan ya da wuta ba kadai, ya rawaiti cewa akwai asaban da za a tafi da su wuta. A ce i ashabi annabi ce ashabai na ne ba ina za ka yi, za a ce ilan nari wuta, kuma da sunan sa. Sai da annabi ma ya ce arafuni wa araftum, na san su sun san ni, na gane su sun gane, amma ba su yadda ba a ce ashabin annabi akwai wanda zai tafi wuta. Amma suka ce tsohuwar annabi da ya sun gani an inganta, a inda suka ga an inganta wannan, a nan aka inganta a almajiran annabi akwai wanda za su cuta, suka ce ba su yadda ba. Da ce to Bukari ya yi ƙarya ke. Wannan wutar ba su gani ba. Inna abi wa abaka fin nari ita aka gani. Eh, i ilan nari kuma ba a ganta ba, kuma tana Muslim ita ma, da a Muslim suke. Inna abi wa abaka ƙarya ce tana Muslim. I ashabi ilan nari gaskiya ce kuma tana Muslim, gaskiya ce dan Qur'ani ya gaskata ta. Qur'ani ya gaskata ta mana. Ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna maradu ala an-nifaqi la ta'rifu ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn. Allah ya ce a na taron nan da kai akwai wanda sai na musu azaba kala biyu ma zan musu saboda bala'in da suka dandana ma ya Rasulullah. Amma kai ka isa ka kawo ayar da ta ce za a azabtar da iyayen annabi? Babu ita. Sai dai da rara gida da kama kame, amma sak babu.
Amma na tare da manzo Allah akwai wanda annabi Allah ce za su tafi ta. Kar ma ka kawo mun wani hadisi, wani wai aya ce ta faɗa. Me ma'anar sanu azibu? Ko larabcin har yanzu ba mu iya shi ba. Me sanu azibu? Dan haka kalmar azaba ma ba ta cikin zawatul abdad. Ban san sun san wannan yaran ba, me zawatul adad ma a larabci ban sani. Wato akwai zawatul adad, akwai kalma guda ɗaya ce zaka ga ana iya yabo da ita kuma ana yin zamba da ita. To ita wannan kawai zamban ake da ita, azaba bi marra wa bi halin ba ta zuwa da yabo a larabci. Ni nake faɗan. Yawwa, ni da ba komai ba. Ai duk wanda ya taba annabi dole mu yaga shi. Dole mu yaga shi, mu nuna ilimin ka ba komai ba ne, baka san ma komai ba. Kullil ladhi yad'i lil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ku gaya musu ba abin da suka sani. Yawwa, duk da'awar ilimin nan da suke, an je kaza, an je kaza, wallahi ba abin da suka sani, su abin tausayi. Kawai kallon fulawa aka je aka dawo. Suka ce duba liman amsa mujawir turbihi min ajli hal jaru wal majrur yukramu. Duba madalla yayi masa daɗi wa man amsa mujawir turbihi, wanda ya waye gari ga ƙasar kabarin saka ta Ibn Taymiyya ya ci kyau min ajliha, a dalilin wannan ƙasar fa, ba fa Ibn Taymiyyah ba, ƙasar kabarin, aljar wal majrur, har mai wucewa sai an girmama shi. Ƙasar kawai nan na faɗi masu baiwar Allah ta ce me laifin wanda ya danki ƙasar kabarin annabi ya shanke na? Aka ce mata ba a yadda ba, an yi shirka. Ta ce ma za alaman shan masurbata ahmada Allah ya shimma madar zamani gawaliya tabbat alayya masa'ibul law annaha tabbat alal ayyami sarna layaliya. Haka ta faɗa. Ta ce wannan ƙasar mai ƙanshi me laifin mutum ya danki ta ya shinshina ta? Amma ga shi abin da suke faɗa, ƙasar ma ka wuce da ita, tudun ƙasar kawai ka gama, za a mutunta ka a lahira, ka zama kawai dan aljanna. Haka suka faɗa. Sai a gaba a gurguje, duk da lokaci na ga yana ta hararar mu, kun ga mun yi ƙare-ƙare ma yau ba ƙari ba, an fahimta. Sai kuma cewa ya guniyatal mubtagina rushdi mani'uhum futuha gaibin anna min indibarihi. Suka ce ya guniyatal mubtagina, ya guniya, ya wadatar mai neman wadata. Duk wanda yake neman wadata ya zama mutumin kirki mai shari'a, ya shiga cikin dausayi, to ga Ibn Taymiyyah. Manin futuha gaibin, wanda yake musu sadakar buɗe-buɗe da baye-baye na gaibi, ba ma shi ba, a kai din ma in kai da Ibn Taymiyyah sai wadatar ka kai ma har gaibi sai ka sani. Gashi an sai kuma cewa ya kashi fal mushkilati, ya ne yaye matsaloli, al mu'dilati, tsaurara lana a gare mu, bi ablajin mustanirin min fatawi, da wannan fatawoyin nasa masu haske, masu haskakawa, da yayi zance da ya bari yanzu nan zai warware mana, ya warware mana matsala, mu fita daga cikin mushkila, mu fita daga cikin tsauraran al'amura da rayuwa. Haka suka faɗa. A yaushe? A lokacin da Ibn Taymiyyah ya buɗe baki zai yi fatawa. A ga nan zaka ta ganin su a cikin nan wanda na samu a gurguje yanzu na yi musu wannan. Ga wani ma da suka faɗa, wanda suka ce huwa fi rutubatin nabiyyi na fa'ala ma kaza akbar annabi tihani, suka ce matsayin su da annabawa. Faqadat hudduna ma addini wal ulumi, suka ce duniya ta yi rashi, shi kansa addinin ya yi rashi, wal ilmu, ilimi ma ya yi rashi, wa kullu zahad wal aitami, haka nan ma masu ƙyanƙyamin duniya sun yi rashi. Ai ga shugaban masu ƙyanƙyamin duniya, wal aitami, haka nan gwagware, eh marayu kai, afwan, marayu ma sun yi rashi, ba mai taimakon su tun da Ibn Taymiyyah ya tafi, ba mai taimako.
Suka ce kullu man mata fi hawahu bi wajadin ma alaihi fi haddihi min malami. Duk wanda ya mutu da san Ibnu Taymiyya, to babu zargi ma a ba wani wanda zai zarge shi bayan ya mutu, ba wani mala'ika da zai tsare ka, magana ta kare in dai ka mutu da san Ibnu Taymiyya. A zo a ce ba littafin ko kirkiro shi, ko babu zancen a cikin kirkiro shi, ko fasarar ba haka take ba. Sai kuma cewa a nan malli hallin shukuki ba a daka wal mardudi min shubahatin wa qawluhu ra'i. Wai bayan ka wane ne zai iya warware mana matsaltsali da shakkoki wal mardudi ko min shubahatin, waye in an jefo mana shubha zai warware mana ita mu gane, wa qawluhu in an yi zance na bagauniya bayan ka ka tafi, ba wanda zai agaza mana ya iya warware mana, ya dai mu zauna cikin musiba da dukun jahilci. Aka suke. To gashi nan duk iska ta ɗauke min wasu taskirorin, su dai mai haƙuri da haka. To jama'a, wannan kenan cikin abin da muka karanta a yau, kaɗan daga cikin irin barnar da take cikin wannan littafi na Usulul Ubudiyya fi Manaqib Shaykh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah na al-Imam al-Hafiz Abi Abdullah Muhammad ibn Ahmad bin Abdul Hadi al-Jama'ili al-Maqdisi. Yau an fahimta? To alhamdulillah. Idan haka a waccan magana da shi ya kuma maimaitawa ɗin nan, to zan ajjala ta insha Allah ta'ala, za mu jinkirta ta. Gashi na taho da Bukhari juz'i na biyu, to insha Allah sai gobe shi kuma sai mu faɗi mu ji, ba wai zancen gama garin mutane ba, annabawa ma suna buƙatar manzon Allah, annabawa ma suna neman agajin manzon Allah. Ga Bukharin ku kalle shi a nan, magana za mu buɗe can, Allah ya sa muna cikin rayuwar gobe sai mu annabawa shi mai cewa sun maimaita in sun ga bala'i ba sa buƙatar taimakon manzon Allah. To gashi za mu buɗe mu karanta annabawa ma, ba ma kuma annabawan na baya baya ba, a ulul azmi minar rusuli wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama, su ne suke buƙatar annabi a wannan yin. Sai kuka ce duk bala'in da ya shiga ce muku a nan ba wani bala'i da ya wuce lahira. Duk wani bala'i Allah ce yana cikin me? Yana cikin ranar kiyama. Yawmat tagabun, yawma tubla sarair, yawman yaj'alul wuldana shiba, as-sama'u munfatirun bi kana wa'aduhu maf'ula. Inna zalzalata sa'ati shay'un azimun. Kashi Allah na ta masa. Idza shamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat idza as-sama'u fadarat. Haka Allah ta'ala ke ta gaya mana irin abubuwan da zai zo wakana a wannan kiyama. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Wannan ita ce bala'i, shine tashin hankali. Ba wani tashin hankali da bala'i da Allah ya faɗe shi da ya kai ranar alkiyama. Kun san me yasa? Ba a san ta ba. Kuma ba za a je lokacin da wani zai je, in an rasu an je, ai daman barzaku aka je ba kiyama. Allah ya haramta ba za a je ba sai kowa ya tattare mu a barzaku sannan a ce. Kaga ba baya ce, sai kuma tinkarar ka. Dan haka bala'in ce yake da bala'i. To a wannan ranar su kansa annabawa da manzannin manya-manyan suke buƙatar agajin manzan Allah. A lokacin da wani sunansa wai shi Dr. Idris Abdulaziz, shi kuma yake baya buƙata. Shikenan ka hutar da Allah, ka hutar da manzan Allah. Ba shi kadai ba, su ma haka suke. Har nan din masu ba sa buƙatar annabi. Kuma muka ce yanzu muka fara buƙatar annabi. Yanzu muke ma, yanzu muka fara buƙatar annabi. Ai ba annabi ba mu, ai mun shiga uku wallahi mun lalace. Aka ce ba annabi a lahira, a ce annabi ya tafi masaukinsa, sannan a taso mu, ai an gama bari. Kawai gwara ma mutane su ce a nuna mana hanyar wuta kawai, ba a tafi ma kawai.
Idan aka yi tashin alkiyama ba annabi, na rantse da girman Qur'ani an yi bari. Ban je ba, baka je ba, amma haka Qur'ani yake nuna mana akwai matsala a kiyama ba annabi. Ba annabi Muhammadu akwai matsala. Akwai matsala yadda ake faɗan cewa ko da yaya kai maganar mutum baya nan wuta za ka tafi. To ga mun wanda bai ci giba na neman ɗauko waɗannan al'amuran za ka ɗauko kaba'i aka ce ba manzan Allah, ai kuma ina sai dai kuma la haula wala quwwata. An gama bari, an gama asara. Albarka tana nan a ce ga annabi yana dan ya ce yini ne za mu karanta, ya ce yini ne da Allah zai yi tanzarin da ba wani mahaluki da ya ji wajen Allah, ba wanda ya isa ji. Ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Allah ta annabi ne kaɗai zai rarrasan mana Ubangiji. Ya ce to shi kenan jika sai a tuno manzon Allah, kuma sai a shiga aiki, aikin da sai Iblis ya nemi agajin manzon Iblis ma, inda zaka san Iblis ma ya fi ‘yan izala masu wannan aƙida. A dan mu dinga warewa, dan na sa wanda suke tare da mu a wannan fahimtar ta. Amma in riwaya ta inganta cewa Iblis sai ya yi ɗaɗɗage la ya taɗawal wa inna Iblisa la ya taɗawalu ɗama'an fi shafa. Iblis zai dinga ɗaɗɗage yana neman agajin manzon Allah, yana gani ya Rasulallahi. Ito ya ga wanda ya hallakar, wannan ya ga sitirar ya gama hallakar da shi a duniya, ya ga annabi ya kamfata da shi ya ce tafi aljanna. Wannan ce za ta sa shi ma ya sa rai in ya nemi agajin zai samu. Amma ga wasu mutane, wasu kuma mabiyan annabi su kuma ce ba sa buƙatar nashi agajin, kuma suka ce duk bala'in da suka shiga, ai baka ga bala'i a duniya ba. Me bala'i a duniya? Duk bala'i sai ka ci a duniya, duk talaucinka zaka ci, duk talaucinka zaka sha, duk talaucinka zaka yi bacci, duk talaucinka zaka yi fitsari. Yanda mai arziki zai iya yi fitsari, kai ma Allah bai tohe naka ba saboda talaucinka. Yanda zai zauna ya tsugunno ya huta, kai ma haka duk talaucinka zaka tsugunna kai. Yanda zai yi bacci, kai ba a ce talaka ba ne ba za ka yi bacci ba. Duk sai ma ka fi mai arzikin ko mai kuɗin, sai ka fi shi kwanciya lafiya a ƙasan biya, yana AC ya kasa bacci. An fahimta? To dama menene bala'in? Ai a lahira bala'i ne. Nan ba wani bala'i ai. Duk talaucin ka ma ka gode wa Allah kawai ka kama istighfar da salati, kai mai arziki ne. In dai ka so annabi ka gama yin arziki. Duka zuciyar ta so ka daha da gaskiya, wallahi ta azarta ba sauran tsiya, sai ta yi sha'aninta daban-daban, labudda ta yi sha'ani irin na hawaini. Kawai in kana son manzon Allah ka ci gaba da salati da istighfari, so na hakika wanda babu munafurci irin na wasu daga cikin ƴan izala da suke manzon Allah. Allah ka tsare mu. Kana magana malam Sabu. Na. A'a. Ka ji fa wayannan mutanen fa Yahudawa ne. Wai ka ji in kaga annabi ma ya ce sai ka ai magana ta ɓaci. Kana wuce ne. A to ta ɓacin mana. Ko ba haka ba, in dai an ce buƙatar maje haji. Ai kaga rashin hauka kenan. Wannan shine ake gaya ma waye annabi. Eh? To. Eh, to yanzu da zaka kai kana da garanti ne mai cewa sai da ta ɓaci. To wanne ne da wanne gata ya fi wannan? Kaga dai ga agajin an yi ke. Ashe dai zai yi agajin. Kuma agajin manzon Allah jama'a ko yanzu a cikin sa. Dan ka ku ga ina ta magana kiyama ku da ta wai ba da gari ne. A yanzu ma a cikin taimakon annabi. Allah yana mana saboda annabi, yana agaza mana saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin albarka annabi. Kuma ni ba su burge ni ba, kalman nan da na yi na san ta je musu, amma ni ban ji sun yi ta ba, kuma na nan ma ni ban ji sun yi ta ba. Ni so in ke da sun ce duk wani abu da Allah kai, in dai duk wani abu da nake yin shi a rayuwata a yau da ta lahira da kasan da akwai agajin annabi ko albarkarsa ko alfarmarsa, redin farki Allah ba na buƙata ka kwashe ka cire, naka nake so sai ka ga yadda naka zuba da Allah. Na ni duk wanda bai wannan ba bai burge ni ba. Haka za ka yi ka ce a cire tallafin annabin baka buƙata, a baka zigidar
Eh, sai na Allah sai ka gani. To wai shi annabi yana da wani abu ma ba na Allah ba? To shi kuma Allah ta'ala yana da wani abu ba annabi Muhammadu ba? Eh. Kuma inda mutumin da ya isa a cikin su zan jefa wani tahaddi. Bara in jefa wani tahaddi ma rani. Duk da ina jan ku a lokaci, amma ku yi haƙuri. Ina da zan ba da tahaddi guda ɗaya. Allah ta'ala a cikin Qur'ani ya ce wa atiqullah, ya ce wa atiqur rasul. To dan Allah ina neman wanda ya fahimci karatu ya taimake mu, har da ku duk muna buƙatar karatun nan cikin yan salafiya, ya mana bayani wai meye da'ar Allah, me da'ar annabi. Shin da'a ga Allah da da'a da annabi abu biyu ne daban-daban? In abu biyu ne daban-daban, ya za mu gane? In kuma abu ɗaya ne, yi wa Allah da'a, yi wa Allah da'a shine yi wa annabi da'a, yi wa annabi da'a shine yi wa Allah da'a. To ta ya za mu gane cewa ba za mu nemi taimako da agajin manzon Allah? Yanzu karatun da muke so su bambance mana, su mana bayani mu gane. Wannan shi ne. Eh, an fahimta? Yawa, ko kuma inda akwai abin da suke so a warware su baya. Mu ba bakin zafi ba ne, in ba mu sani ba mu ce ka ga ba za ku ba mu hala ba, ku buya mana karatun nan ba mu gane dan mu karu. In ko na sani in yi bayanin sa filla filla, dalla dalla. In kuma wallahi ban sani ba zan ce ba mu sani ba, yan salafiya ku hutar da mu nan, mun zan ƙofar da kasa, mun zauna a wurin ku, ku biya mana. Kamar yanda yanzu wannan in ba ku sani ba ko ku ce in biya mu. In kuma kun sani to ku biya mana. Wannan shi ne. Kuma bayan nan kun gama akwai aya 80 da kike jiran ku bakin ta zan kai. Ina son a yi mun bayanin aya 80 ko fiye da haka a cikin Qur'ani, wanda duk inda Allah ya zo sai ka ji annabi ya zo. Duk inda, duk a abin da ko meye abin, in ka ji Allah ya zo to sai ka ji annabi ya zo. Ko me wannan kuma abin har taimakon yana ciki. In ka ce ba ka san taimakon annabi, to na Allah ma ba ka. In ka ce ba ka san yardar annabi, to ta Allah ma ba ka. Duk wani abu Allah sai da ya rufe kofarsa, baya buƙatar shi in ba ta kan annabi. Mu baya a kasan koman sai ta kan annabi. Al-yatimatu asma, wanda shine hanyar tsira liman rama amma maslaka. Eh, Allah ka iya mana. Shi yasa muke jin daɗin ya Rasulullahi. Ya Rasulullahi khudh bi yadi wa tadarakani wa anta abi. Ba ka san sai kuma daga baya su zo ce ya za a yi annabi ya zama babanka? A kwantar da hankalinka. Abi no ma'anarta nawa a larabci ta kalmar abi din, to sai ka biya karatu kuma. Kana zuwa fara ai Qur'ani ya ce ma kana Muhammadin abu ahadin, annabi ba baban ɗayan ku ba ne. Sai mu ce to ba a hankali, sirri ne na larabci a ciki. Kan kuma je garin neman gyaran gira a rasa ido, za a yi mana gyara wayo wayo a zo a da yanzu duk abin da na faɗa sai mutum ya zo kan wannan. Sai ce ai sun ce annabi baban su, kuma Allah ya ce ma kana Muhammadin aba. Kaga an samu wannan ko ba haka ba? To mun da ke bakin tsanya karatu ne, in ka na tona rami ne, in kuma ka fada to in maka an giza mai hantu. Allah ya kiyaye. Eh, a bayan ayi zikiri sai fatiha insha Allah. Masha Allah. Amin ya rabb. Amin ya rabb alamin. Amin ya rabb alamin. Amin ya rabb. Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
لا
Ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 يا كلمة الإخلاص، يا كلمة التقى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
يا كلمة الإخلاص، يا كلمة التقى.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أوذني فزيني أن وجودي جملة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وفي لجج التوحيد تجني في القهر.
لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تقبل منا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا أرحم الراحمين ويا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله.